A wannan bidiyon, dan uwa, zan nuna maka yadda zaka sa WhatsApp ɗinka security ta yadda ba wanda ya isa ya shiga sai kai kaɗai. Kuma in ka sa security yanzu, in an jima zai canza, in an jima ma zai ƙara canzawa. Ko da mutum ya san wanda ka sa yanzu, idan an jima ya sa wannan ba zai ba, dole sai wani ne sabo zai sa. Ba wanda zai san wannan sabon da ya canza sai kai kaɗai. Da haka, domin ganin yadda zaka yi wannan, biyo ni cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wani babban application wanda na tabbata da zai burge duk wanda ya kalli bidiyon nan. Dan haka, dan uwa, kai haƙuri kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin na tabbata da zaka amfani kuma zai kayatar. Da farko, wannan application din zai baka damar ka rufe duk wani application da kake so a wayarka, misali kamar WhatsApp, Instagram, YouTube, wani application dai da baka so kowa yana shiga. Ka san da ka ba wani wayarka ko zai je ya shiga can, ya shiga can, ya fita can. To wannan application din zai taimaka maka ka sa mai security, ka sa wannan application din security. To amma ba iya security zaka sa ba. Misali yanzu idan ka sa security, kai tsaye mutum ya ga security da ka sa, misali ka sa 1234, sai an shi waya ka yana so ya shiga wannan application din, misali na ce WhatsApp ne. To idan ya je ya sa 1234 ɗin nan ba zai ba, domin ya canza. Yanzu idan ka shiga zai canza, in an jima maka ƙara shiga zai canza, kuma ba wanda ya isa ya gane ya yake canzawa sai kai kaɗai wanda ka sa. Da haka, domin gane yadda wannan application din yake aiki, ta yadda kai ma zaka gane ya security yake canzawa, biyo ni cikin wannan bidiyon. Kuma kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan kai sharing domin yan uwa da yawa su ma su gani su amfana. Kuma kar ka manta ka danna mana alamar subscribe domin muna ɗora sabon bidiyo a sanar da kai. Don haka mu shiga cikin bidiyon. Yadda zaka ɗauko wannan application ɗin, dan uwa, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai da zaka zo Google, kai gurin searching, ka rubuta Duniyar Na'ura. Kana danna searching kamar haka, zai zo maka, za ga wannan shafin an rubuta Duniyar Na'ura, zaka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, kai tsaye wannan shafin zai zo maka. A wannan shafin za ga bayani ne akan duk wasu application, duk abin da kake buƙata a waya zaka same shi. Kai tsaye kana shigowa za ga wannan posting din, za ga yanda zaka ba wa budurwarka kaza, yadda muka rubuta a kan bidiyon nan. Kai tsaye zaka shige, kana shigarsa zaka ga cikakken bayani da Hausa akan wannan application din da yadda zaka ɗauko shi. Kana dannawa zaka ɗauko shi cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Yawwa yan uwa, kamar yadda kuke kallo, wannan shine application din. Gashi kamar yadda kuke kallo, sunan shi Ultralock. Zan zo na shige shi kamar haka. Bayan na shige shi, zai ce na zaɓi pin ɗin da nake so na sa. Misali yanzu zan sa wannan 1234. Kamar yadda kuke kallo, na sa 1234. Kawai sai na ce, sai na danna nan kamar yadda kuke kallo, na ƙara 1234. Kawai sai na sa nan good ɗin nan, kamar yadda kuke kallo inda good ɗin nan yake, sai na danna. Bayan na danna, kun ga kenan yanzu application din ya buɗe cikin sauƙi da kwanciyar hankali, ba shan wahala, ba wata damuwa, cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kai zai sai na zo na zaɓi application din da nake so. Yanzu misali kamar haka, application din da mutane suka fi bashi tsaro shine irin application na gallery na fotuna, ko kuma sai Facebook da Instagram da su WhatsApp. To don haka ni ma na zo na sa WhatsApp dina domin abin ya fi tafiya daidai. Kamar yadda kuke kallo, ga WhatsApp dina a nan. Kamar yadda kuke kallo, sai na ce yanzu WhatsApp nake so na rufe. Ina danna kan WhatsApp ko za su kawo min wannan zancen, sai na ce ok. Sai na zo na nemi wannan application din na bashi dama. Kamar yadda kuke kallo, sai na jawo haka. Gashi anan, sai na zo na kunna shi kamar haka. Bayan na kunna, kawai sai na koma free, na dawo, sai na ƙara danna kan WhatsApp din. Za su ƙara cewa na ba wannan application din dama domin ya aiki a wayata. Kai tsaye za su nemo inda application din yake, sai kawai na zo na danna mai nan. Kamar yadda kuke kallo, na buɗe shi. To shikenan, yanzu na gama ba wannan application din dama. Kai tsaye zan kulle WhatsApp ɗina cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To don haka yanzu ga WhatsApp din nawa, kawai sai na zo na danna haka. Kamar yadda kuke kallo, ga WhatsApp ɗina ya alamar rufewa. To yanzu ba zan iya shiga WhatsApp ɗina ba sai da wannan code din. Amma duk da haka yanzu fa ban faɗa mana sirrin wannan application din da yake da shi ba. Yanzu misali za mu gwada shiga WhatsApp din nawa. Yanzu ga WhatsApp din, sai na so na shiga. Kun ga ina zuwa ya ce sai na sa code, sai na sa 1234. Yanzu haka ya buɗe cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To amma wani sirri ne wanda wannan application din yake da shi wanda sauran ba su da shi? Da haka zo na nuna maka shi. Yanzu misali ga application din, na zo na shige shi, sai na sa code din shi da na sa mai tun farko. Kai ma sai wanda ka ga dama zaka sa mai. Kai tsaye zaka zo nan alamar ukun nan, ɗigo ɗigo ukun nan, zaka danna. Bayan ka danna, sai ka zo ka rubuta, ka danna inda nan na farkon nan da ka sa settings ɗin nan. Bayan ka danna, kawai sai ka zo ka danna nan lock type. Lock type, sai na zo na danna. Bayan na danna lock type ɗin nan, zaka iya zaɓar duk abin da kake so ana. Idan ne maka bayanin ɗaya, na san zaka gane sauran. Wannan pattern ne, normal pattern, kowa ya san sa. Wannan kuma hours the minute. Hours the minute, abin da yake nufi a nan, idan ka tashi sa security, sai ka sa Adadin awannin lokacin da mintunan lokacin za ka zaɓa a nan. Idan kuma date da month ka sa, za ka iya zaɓen nan date, kwanan wata na lokacin da watan da kake, shine security ka. Nan kuma za ka iya zaɓar minute da kuma date pin. Don haka dai ga su nan da yawa. Nan za ka iya zaɓar date da minute. To don haka wanda ya fi sauƙi shine a nan zan zaɓi hours da minute ɗin nan, hours da minute ko kuma date da month. Yanzu haka zan ce zan zaɓi hours and minute. Kun ga yanzu haka na shiga wannan application ɗin, to kawai sai na fita. Yanzu misali na shiga WhatsApp ɗina. Kun ga yanzu WhatsApp ɗina ya wannan. Yanzu da zan sa 123 nan ba zai ba. Za ku gani, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kun ga bai ba, ya ce wrong pin. To yanzu ya za a yi na saita wannan abin daidai ko kuma na buɗe shi? Daman na ce hours da minute na zaɓa. To kun ga yanzu ƙarfe 10:30 da minti 9. Yanzu ina sa ƙarfe 10:30 da minti 9. Kun ga ya buɗe. Yanzu inda date na zaɓa haka date ɗin ne zai buɗe. Yanzu tsana ƙara komawa. Kun ga yanzu haka ƙarfe 1:30 da minti 9 na sa. To yanzu tsana koma wannan application cikin WhatsApp ku gani. Kun ga ya zo min. To yanzu da zan sa ƙarfe 10:30 da minti 9 ba zai buɗe ba. Domin watakila wani ya kasa 10:39 zai zata shine security, to ba shi ba ne. Kai tsaye sai na zo na ƙarasa ƙarfe 10 da minti 40. Kun ga ya buɗe. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci, zai ringa canza maka code ɗin wannan rufe WhatsApp ɗin naka da lokacin da yake amfani. Za ka iya canzawa da lokaci, da shekara, da mintuna, da menene, duk yadda ka saita haka zai. Da haka na tabbata da wannan application ɗin zai baka security yadda baka tsammani. Ok, in kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku yi subscribing, ku yi sharing domin muna ɗora sabon bidiyo a sanar da ku. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum.